Duniya ta da duniya ta kai ka hiso, kai ni so da komi. Amma matsalar da ka taso min koyo shi ni tuna ni zan mutu, za mu rabu da kai, kai ma za kai ma haka. To sai abin ya sosa min rai, in ji damuwa, saboda kullun rayuwarka ni to ni dube ka, ni ga huskarka sai in samu sanyi a cikin raina. Amma da zarar ni tuna akwai randa baka nan bani nan, mun koma ga Allah, wannan abin na ƙona mini rai. Sai wannan sai sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ko kana da masaniya, ko ka san wanda kake so, wanda ka so na, da ni da shi muna kafaɗa a cikin aljanna? Ya ce in na tuna ai kai babbar daraja gare ka, za a ɗauke ka a kai ka mi daraja maƙoliya, kamar da Allah ke ce ma a siddiƙi na wanda bi'i na ɗin za ka ta can cikin ƙolin daraja. Amma ni gani ba kowa ba, na san ko aljanna ba BIP aka cewa ba can nike ba, nan nike ƙasa ƙasa, ƙaramar aljanna nike. Sai Allah maɗauki sarki ya saukar da aya akan wannan magana, wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yawa Allah da'a ya bi manzo ne so da ƙafa, to wa'annan mutane suna tare da wa'anda Allah ya yi ni'ima gare su, wa'anda an mahi daraja ƙoli na annabawa da siddiƙan bayan Allah da shahidai da mutanen kirki. Wa'anga mutane sun samu ƙolin daraja wadda aka son a samu. To alhamdulillah, wa'annan ɗabi'u na sallallahu alaihi wasallam ya kamata mai kwaikwayon su. Kamar yadda satin ce ya gabata, wanda ɗan faɗakarwar da muka yi, mutane suka samu shaja'a akan an ce a ba Allah, kuma sai suka ba Allah, kuma gaskiya abin ya yi tasiri ƙwarar gaske. Muna da matsalar injin na abin da aka samu ba a taɓa samu ne a wannan masallacin ba tun tarihin talin-talin. An samu abu mai tsoka, kuma an je an gyara injimin, kuma wanga sati dai alhamdulillah, masha Allah, ba mu da koken mai. To amma a sani ba wai an tsaya nan ba.